Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewa ta buƙaci hukumar 'yan sanda da gaggauta sakin matashiyar jarumar Kannywood Khadija Mai Numfashi. Kungiyar masu shirya fina-finai ta Arewa AFMAN ta nemi hukumar 'yan sanda da gaggauta sakin matashiyar jarumar Kannywood Khadija Mai Numfashi, wadda aka kama a Kano sannan aka kai ta birnin Lagos. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin buɗaɗɗiyar wasiƙa da shugaban ƙungiyar Salisu Muhammad Ofisa ya rubuta wa Isfektan 'yan sanda na ƙasa a ranar Asabar 25 ga watan Oktoba. Kungiyar ta bayyana damuwa kan yadda aka tsare jaruman ba bisa ka'ida ba bisa zargin ɓatanci da wani Kabiru Musa daga Legas ya yi. Afman ta ce hakan ya saɓa wa 'yancin ɗan adam da kuma doka, musamman ganin shekarunta bai haura 18 ba, in ji wasikar. Kungiyar ta bayyana cewa jarumar marainiya ce da ke ƙarƙashin kulawar mahaifiyarta, kuma ta shiga harkar fina-finai ne da jagorancin ƙungiyar ba tare da zubai ba. Don haka Afman ta yi kira da a binciki lamarin yadda ya kamata tare da tabbatar da gaskiya da adalci. Kungiyar ta kuma buƙaci babban inspektan 'yan sanda da ya saka baki wajen ganin an saki jaruman tare da kare ta daga duk wata barazana da take fuskanta. A ranar Juma'a 24 ga watan Oktoba ne na 2025 'yan sanda suka kama jarumar a Kano sannan suka tafi da ita birnin Lagos bayan wasu cece-kuce da suka yi a TikTok tsakaninta da wata kawarta Marwat Dalhatu, 'yar asalin jihar Katsina. A nan ne batun shi Kabiru Lagos ya fito. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.